Wani zai ce inda ake fama da talaucin nan, je ka asibiti ka gani, za ka gane kai mai arziki ne. Ko ba gane ba? Yanda muke ta fama da tsadan kaya, je ka prison ka gani. Wani shi da za a sako shi ma ya shaƙi iskan waje ma da sai ya yi sujadu shukuri. Haka ne. Wani zai wuce ya ga da abokinsa, ya ce ma abokin, ya ga gidaje masu kyau, ya ce wai duk muna ina aka raba waɗannan arzikin? Ma'ana kamar sun rako su duniya. Kaga wannan lalataccen tunani ne. Amma da yake Allah ya sa ɗayan malami ne, sai masa shiru. Suna tafiya za su wani wuri ne, sai ce da shi, da Allah ya haƙuri mu ɗan biya wani guri kafin mu wuce. Ce ba komai. Suna zuwa, ya ce da Allah, suka shiga asibiti. Shi ma bai sa asibitin bai ce da Allah ina ne A and A, A and A ko accident and emergency ward, me ake ce mai? To shi A and E ko? Ya ce da Allah ina ne accident and emergency ward? Aka ce can. Ya ce da Allah muna neman izini a ma mu dan shiga kaɗan. Suna shiga, ga wani jini a ƙasa, ƙafa a karya an ɗaure ta, sai ta wata kaza za a kwance. Sai ce su kuma waɗannan muna ina ka raba musu waɗannan cututtuka? In ka tambayi muna ina ka raba wancan arzikin, su kuma waɗannan muna ina Allah ya raba musu waɗannan cututtuka? Sai fashe da kuka, ce to ka gode ma Allah don halin da ka samu kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fita daga wajen godiyan Allah ba.